Bai da ilimi ko bai da gaskiya, ya tsani a duniya ka ce a zo a yi gaba da gaba. Amma duk wanda ke da hujja, shi kuma baya sha'awan aika magana daga nesa, ya yi ta surutu, baya yi, sai dai me? Sai ce in kana da hujja zo gaban mu ka yi. Shi sa za ka ga in muna karatu, karatu muka sa a gaba, ba ma taba damuwan da wanda zai haushi, ko haushin kare ko haushin jaki, bai taba damun mu ba. Karatun muke. Amma in mutum ya isa yana da haushi, to sai zo gaban mu ya buɗe ya magana in ya isa. Ko me ka faɗa, ko a Qur'ani ne ko a hadisi ne, ba ma tunƙaho da ilimi. Mu almajirai ne, ko ba mu taba abinci mu malamai ba ne, amma duk ka gaskiya kuma ka san mu ba jahilai ba ne. Wannan kuma kai ka san haka. Ba dama ka ga almajiri iri na ka ce mar jahili, ka san ba ya kama da haka ba. Amma dai ba mu zama malamai ba, almajirai ne. Akan haka muka tsaya. Shi yasa ba karatarwa muke, sai ga muna karatun ayi a tashi, haka muka fahimta. Surutu bai da amfani. Amma duk abin da kake ga an fada ko ba daidai ba, ko aka maka wani abu ba daidai ba, to majalisin duk wanda yake matsoraci, bai da ilimi ko bai da gaskiya, ya tsani a duniya ka ce a zo a yi gaba da gaba. Amma duk wanda ke da hujja, shi kuma baya sha'awan aika magana daga nesa, ya yi ta surutu, baya yi, sai dai me? Sai ce in kana da hujja zo gaban mu ka yi. Shi sa za ka ga in muna karatu, karatu muka sa a gaba, ba ma taba damuwan da wanda zai haushi, ko haushin kare ko haushin jaki, bai taba damun mu ba. Karatun muke. Amma in mutum ya isa yana da haushi, to sai zo gaban mu ya buɗe ya magana in ya isa. Ko me ka faɗa, ko a Qur'ani ne ko a hadisi ne, ba ma tunƙaho da ilimi. Mu almajirai ne, ko ba mu taba abinci mu malamai ba ne, amma duk ka gaskiya kuma ka san mu ba jahilai ba ne. Wannan kuma kai ka san haka. Ba dama ka ga almajiri iri na ka ce mar jahili, ka san ba ya kama da haka ba. Amma dai ba mu zama malamai ba, almajirai ne. Akan haka muka tsaya. Shi yasa ba karatarwa muke, sai ga muna karatun ayi a tashi, haka muka fahimta. Surutu bai da amfani. Amma duk abin da kake ga an fada ko ba daidai ba, ko aka maka wani abu ba daidai ba, to majalisin da muke karatu an gayyace ka, zo ka same mu a wurin. Ai ƙofa a buɗe take, kowane ne ka zo ka same mu a wurin. Ba ma tun amma muna
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الأمين الفاتح الخاتم الهادي الناصري وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Cikin yardan Allah maɗaukakin sarki, za mu ci gaba da karatunmu wanda muka yi wa take ƙadiyar calbi ko hasada. Duk wanda ya san matsalar da ke gudana a kwanan nan, mun san cewa ana tattaunawa akan matsalar calbi, wanda wannan matsalar kowa da irin gwargwadon abin da yake faɗi na fahimtarsa. Amma ƙarshe an saka ƙutbun raha na wannan da'irar matsalar shine Professor Isa Ali Ibrahim Pantami, wanda Allah ya sani mun gabatar da karatu a Addini da Dalili, karatunmu na shida, mun ɗauko dalilai da yake tabbatar daga hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cewa talbi na da asali a cikin addinin Musulunci. Mun zo daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mun tabbatar da haka. Mun zo da bayanai na malaman Musulunci baki ɗaya. Amma abin da muka kula shine wanda suke ta challenging akan maganar talbi, ba burin su kadiyar talbi ba ne, ba kuma burin su maganar shi wato malamin da ya fahimci gaskiya ko kuskure, duk wannan ba shine damuwansu ba. Babban damuwansu shine wato suna da wata manufa akan shi wanda ya maganar, duba da cewa yaya da su yi, musamman shi wanda ake maganar, wanda ya riki maganar ɗan garinmu na Bauchi. Za ka ga ko da yaushe in zai magana zai ce wannan tsohon minista ɗin, wannan kaza, wannan kaza, da kalma ce wacce ana amfani da ita ne wanda da kaji kasancewa hasada ne ya shigo ciki a cikin wannan kadiyar. A wannan kadiyar kowa yana ta sa baki, da malami da jahili da ɗalibi, da wanda ya cancanta da wanda bai cancanta ba. Kowa da ya tashi magana sai ka ga ɗan ƙanƙanin yaro wanda bai je makaranta ya gama firamare ba, bai iya koyan tsarki ba, amma ya buɗe kyamara, mu ba mu yadda ba, ba za mu bi talbi ba, annabi bai ba, kaza kaza, wal iyaz billah. Irin wayannan jahilcin duk safsadar irin wayannan mutanen ne wanda ba su da hujja, wanda hasada ta cika zuciyarsu ta kawo irin wannan abu. Zamani ya canza da ya kamata a ce mutane mun koyi wato adalci ba hasada ba.
Hasada ya fita cikin zukatanmu, mu koyi adalci wa junanmu. Ko da a ce baka da aƙida ɗaya da mutum, amma mafi ƙarancin abin da za ka yi masa, ka yi masa adalci, ka yi masa adalci. Idan mun kula da wannan kadiyar, yan uwa, a wannan matsalar musulmai suna cikin wani yanayi, musamman a ƙasar nan ana cikin hali ne na yunwa, hali ne na neman koke zuwa ga Ubangiji Maɗaukakin Sarki. Ko Bola Tinubu ne aka ce za a roke shi, ba za ka ce kada a roke shi ba, balle a ce za a yi roki Allah ne da calbi, ka ce wannan kawai shine akan wannan zaka ta da jijiyan wuya, bayan kuma matsalar ma ba haka take ba. So kuke mutane su koma suna gulma? An raba su da calbi, to me za a ba su? Su bar jan calbi su koma yin aiki da kayan caca? Su bar yin calbi su koma me suke so lokacin su, me za su yi da lokacin su bayan auradu da azkar, me za su yi da lokacin su? Shikenan sai ya zamto kadiyar da bai kamata a bata muhimmanci har zuwa wannan lokacin ba, an ɗauko kadiyar domin ana da wani manufa akan shi, wato Malam Isa Ibrahim Pantami. Abu ɗaya na farko shine Allah ya masa ɗaukaka, ya masa ɗaukaka a cikin tafiyarsu. To yaya za a yi yadda za a yi tarnishing ɗin image ɗinsa, ta yadda za a murɗa abin a ce ai ya dawo ɗan bida'a ne, ai ya shiga bida'a, duk wanda ya ce ai aiki da talbi wannan ɗan bida'a ne, yana shin shi na ɗariƙa ne, ya shiga ɗariƙarsa. Ala ayyi halin, yan uwa, abin tausayi ne kaga yaro ɗan kankani wanda bai fahimci addini ba an ziga shi yana ta jijiyan wuya. Da ya san da suwa yake wannan maganar, wallahi da ya yi shiru. Yau karatunmu za mu duba abubuwa guda uku ne. Abu na farko da muke so mu isar wa duniya sako shine za mu tattauna ne a iya gidan salafiya da gidan wahabiyanci. Ba ma buƙatar mu je mu ɗauko malamai kamar yadda muka a baya, gima-giman malaman musulunci. Yau za mu tsaya ne a iya malamar wahabiya. Me ya fahimtan wahabiyawa akan talbi? Me ya fahimtan taimiyawa akan talbi? Me ya fahimtan salafawa akan talbi? Shin wannan kadiyar da ake ta magana akan ta, shi Malam Isa Ibrahim Pantami ne ya zo da kadiyar a yau yake so ya shigo da talbi cikin salafiya? Za mu gane wannan. Sannan na biyu, shin shi kaɗai ne wanda ya zo yi wannan maganar a cikin malaman salafiya? Ba haka ba ne ba. Za ku gane cewa akwai wani abu ne wanda yake cikin ran 'yan Bauchi, wanda Isa Ibrahim Pantami kadiyarsa da abokinsa na nan Bauchi kadiyya ce tsakanin profeso da dakta. Idan an ce wannan profeso ne, wannan dakta ne. Shi ko wannan profeso ne wanda ya zamto global professor, ko a ce international professor, har ya zama gwamnati ta yadda, wato afwan, to akwai ɗan bambanci tsakanin wa'innan mutum guda biyu. Okay. Na'am, assalamu alaikum. Muna mic, ban san ko har yanzu ba. To akwai bambanci tsakanin wayannan mutum guda biyu. Mutum na farko shine wanda ana magana ne akan dakta, wanda daktan da bai iya larabci ba kuma bai iya turanci ba. Daktan da bai iya larabci ba, bai iya turanci ba, abin da ya kware iya zagi. Sannan aka samu wannan shi kuma professor ne a fannin sa, ya yi ƙoƙarin abin da ya gane. A kuma fannin da ake magana din na addini, alhamdulillah, mahaddacin Alkur'ani ne. Shi kuma wannan ko izu biyu bai da haddansa. Kaga a tun nan akwai matsala, akwai matsala da dole zai zamto a afwan.
Na'am. Assalamu alaikum. Afwan, muna cikin karatu mun samu tsaiko na mic, kamar yadda na ga ɗan uwa Sheikh Malam Mai Barota yana ta mana rubutu a kai. To mun gode, insha Allah muna ga mun canza yanzu, idan ana jin mu sai ya sa mana ana saurara insha Allah. Masha Allah. To na'am. Wannan kadiya ce tsakanin wato hassada ce wacce mu mun san daga yadda ta taso. Duk wanda baya cikin garin Bauchi ba lallai ya san hakikanin wannan faɗan ba, babu lallai ya san cewa me dalilin wannan faɗan ba. Wannan faɗa ce tsohuwar faɗa, gaba ce tsohuwar gaba, ba magana ne ake akan maganan calbi ko kuma magana ne wanda ake yi akan kadiya ta fahimtar addini, duk ba shi ba ne. Shi yasa za ku ga wasu sun cije jijiyan wuya suna taya malamin su tunda ya gagara ɗaukan mataki ta hanyar academic, shi ya je ta hanyar ya tabbatar da duk abin da wancan shi ma ya samu. To sai yake so ya amfani da sunan calbi ta yadda za a juya abin, wasu wanda ba su ma san ina abin ya fito ba, masakin sun ɗauki matsalar sun juya ta. Abin da ya sa muke so mu yi wannan karatu, kamar yadda na faɗa, kadiya ne za mu duba shi ta hanya kawai guda ɗaya. Hanyar nan na farko, mu malaman wahabiyya a wajen mu ba malamai ba ne da muke ilzamin fikirarsu wa mu kanmu balle mu wani wanda yake tare da mu. Ba mu lazimta wa kanmu cewa za mu yi addini sai da yaddan Ibn Taymiyyah ba. Ba mu lazimta wa kanmu da mu yi addini sai da yaddan Muhammad bin Abdul Wahhab ba. Ba mu lazimta cewa za mu yi addini sai da yaddan Nasir Din Albani ba. A'a, addinin mu yana kan fahimtar magabata, addinin mu yana kan fahimtar sahabban Annabi Muhammadu game da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Amma abin da yasa kadiyan nan ta juya, yan uwa, idan kun kula, ba bidiyon Malam Isa Ibrahim Pantami ba ne kawai yayi magana akan calbi. Za mu saka muku bidiyoyin malamai daban-daban a cikinsu wanda sun yi magana akan calbi, kuma maganan su a cikin wahabiyya magana ne wanda yake mu'tabarin abin dubawa. Misali yanzu daga cikinsu gashi nan insha Allah bari mu saka wannan malami wanda ake ce masa Malam Abbas Jega, shi ma ya magana akan ƙaryar calbi. Na'am.
Ka riƙe don ta tuna maka, ka yawaita tasbihi, kada ka damu da waɗanda ka cewa ba a riƙonta. Waɗanda ka cewa ba a riƙonta don ba a samun kuɗi na suka cewa ba a riƙonta. Inda kuɗi aka ƙida yawa ga musabaka nan, ko shedan bai yi ta ba kamin 1983 inda an ka hito, ko shedan bai taɓa yin ta, amma da ana samun kuɗi ga ta nan ana ta yi. Ga bikin yaye ɗalibai nan ana ta yi.
To alhamdulillah, idan yan uwa kun kula, wannan malamin Malam Abbas Jega ne, jawabinsa akan kadiyar talbi ta rigayi jawabin Malam Isa Ali Ibrahim Pantami. Ya jima da yin wannan maganar akan halaccin talbi, hasali ya ma shi faɗi wani dalili abin da ya sa kaga wahabiyawa ko salafawa wanda suka cije jijiyan wuya suna kin yin talbi ba mining ba ne. Ai mining babu wani ba salafe ko ba wahabi ko ba ɗariƙe ko ba Tijjani, babu. Kowa yana daddana tap tap tap, ba salati ake annabi ba, amma kuma ana ta yi, asarar lokaci ne wani kuma ana dacewa a samu kuɗi, amma ba a san hakikanin halaccin kuɗin ba. Wanda kuma abin mamaki, wanda kuma suke jayayya da wannan shi Malam Isa Ibrahim Pantami akan wannan maganar na maganar kadiyar talbi, su kuma sun halatta wa junansu yin mining wanda ake yin ta na kare da mining na alade, ko kuma in ce sun ƙi su yi shi, wasu kuma sun halatta, wasu sun haramta a cikinsu. Amma ala ayyi halin, abin tambaya anan, idan har ya zamto akwai wani malamin da ya riga Malam Isa Ibrahim Pantami, me yasa ya zamto muryar Malam Isa Ibrahim Pantami ne kawai aka ɗauka? Maganar Malam Isa Ibrahim Pantami ba ta kai maganan ɗaya daga cikin muftin wahabiya a wannan zamanin a cikin Kano ba, wanda idan aka ce za a yi maganan wanda ya kamata a yau izala su ɗauki fatawarsa saboda ya fi su nutsuwa, shine Sani Umar Rijiyar Lemo. Sani Umar Rijiyar Lemo idan yana magana zaka gan shi a cikin nutsuwa, zai faɗi duk abin da zai faɗa, zai yi maganganu wanda dukkansu suna kaddara shi, suna kimanta shi. Amma ya yi zama mai tsayin gaske wanda an tsitsinka wannan zaman, ya tattauna wannan kadiyar a Bauchi shekara kusan guda suka yi suna dambaruwa da shi da mutuminmu na Bauchi. Amma duk da haka Idris Abdulaziz Ya ji maganganun da shi Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo yake, ya mammayar mai da martani. Amma yanzu kaga da ke wani manufa ne a zuciyansu, sai aka zara maganan Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo, sai aka ɗauko iya maganan Isa Ali Ibrahim Pantami. Wanda abun mamaki, abun kunya, sai kaga ɗalibin Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo wai yana raddi wa Pantami akan maganan calbi, wanda fakewa ake yi ana raddi wa shi Sani Rijiyar Lemo ɗin, amma kuma da sunan Isa Ali Ibrahim Pantami, da sunan kin biɗa. In ko biɗan nan ne fa, to za mu je mu ji su wane ne in biɗan nan. Amma mu je gaba, mun ji maganar malami na biyu ko in ce na uku, to za mu je gaba da maganar shi Malam Sani Umar Rijiyar Lemo, wanda shi Malam Sani Umar Rijiyar Lemo ba kawai bayani yake akan halaccin calbi ko hukuncin calbi ba, a'a, ya tafi ya dinga ebo dalilai, dala'il na malaman musulunci wanda dukkaninsu sun yarda da cewa calbi ɗin nan ja'izi ne, aiki da calbi ya halatta. Bai tsaya iya kansa ba, bai tsaya kan salafawa ba, ya kuma ɗauko ya kafa hujja da tabbatar da cewa akwai hadisai ingantattu akan calbi. Sani Umar Rijiyar Lemo ya tabbatar da cewa akwai hadisai da suka tabbata akan calbi, wanda kai ka sani, ko da kai dakta ne, kai ba academic dakta ba ne, kuma shi a tsakaninka da Allah kai da shi ya fi ka fahimtar addini, ya fi ka fahimtar larabci, hasali ma ya fi ka specializing akan hadisi, ya fi ka fahimtar wahabiyanci, ya fi ka fahimtar irin taku fahimtar sunnan. Amma kuma shi ma ya tafi akan cewa lallai yin calbi, hasali malamai ma kai har references yake kawowa, kamar yadda a wancan karatu mun kawo littattafai daban-daban, amma ya kawo shi ma daga cikin littattafai wanda suke tabbatar da cewa ashe yin calbi, aiki da calbi a cikin addinin musulunci sunna ne takririya daga cikin sunnan manzon Allah. Duk da cewa a wannan kadiyar maganan da shi Malam Isa Ibrahim Pantami yayi, mu ba mu tare da maganarsa 100%, domin shi yana magana akan kawai jawazin aiki da calbi ne. Mu ko muna ganin cewa ma'ana calbi ya halatta a yi shi a matsayin kayan kirge. Mu kuma hadisai tun da sun tabbata manzon Allah ya gani ya tabbatar a yi, mu a gun calbi sunna ne takririya daga cikin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam, wanda kuma muna da hujjoji a cikin littattafan musulunci, hadisai ingantattu, wanda mun tattauna hadisai na sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba. Amma kafin nan mu je, bari mu saka muryan shi Malam Sani Umar Rijiyar Lemo, ku ji fatawarsa akan calbi. Kuma fatawarsa akan calbi ɗin nan da dalilai ya kawo, wanda kai har a yau baka kawo magana ɗaya tak muhimmin magana ba, imma daga malaman salafiyya, imma daga malaman musulunci, duk baka kawo ba, imma daga malaman wahabiya baka kawo ba. Kana ta surutu kai kadai, ta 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 ta, hassada ya sa kowa ya gane walanka. Kuma wannan hassadan da ake yi kuskure ne. Duk wanda ka sa shi a gaba kana mai hasada, wallahi ya ta ɗaukaka. Ni ina da wani fahimta guda ɗaya: idan na ga mutum, ko da a ce ba salafi ne, na ga ka saka shi a gaba da zagi da cin mutunci, to na san cewa insha Allah ɗaukaka na nan zuwa masa, kuma akwai alamun tsoron Allah tare da shi, sannan zai ci gaba. Kuma matuƙar baka daina yin wannan zaluntan ma ɗan uwanka ba, abokinka, dan kawai Allah ya ɗaukaka shi fiye da kai, wanda kai in banda fitowa da muka yi muka nuna wato abin da kai na barna, wasu mabarnata suka goya ma baya, da yau ba wanda ya san ka. Shi kuma ya riƙe matsayi a ƙasa da wajen ƙasa, an san sa. Kullum kana nan a cikin kogonka na kan wannan dutsen, ba inda kake zuwa, babu wani basalafin da ya yadda da kai ma balle ga ce ka koda masallacinsa, kana nan a wannan wajen. To yau kuma ka saka wannan gaba, gobe ka saka wancan gaba. Ya kamata mu fahimci cewa wannan kadiyar ba matsala ce ta fahimtar addini ba, a matsala ce ta hassada kawai, hassada ce kawai. Lokacin da shi Malam Isa Ibrahim Pantami yake karantarwarsa a Bauchi, Allah ya mai kabulin da ya zo unguwar da take mujawara da unguwan wannan bawan Allah. Da ya zauna, jama'a suka taru, aka dinga murna da irin muryarsa, sai da shi ya iya karanta Alkur'ani, kai kuma kai karanta Alkur'ani ba. Ya iya wa'azi, zai ja hankalin mutane har ai kuka. Kai kuma wa'azin kan ma ko da lokacin kawai dai zagin wannan, cin mutuncin wannan, duk wanda ka gansa a wajen fuskarsa cikin bacin rai da fitina. Wani maganganun da kake ne ke bata masa rai, wani kuma kalaman da kake, kowa da yanda yake. To shi kuma sai zamto a lokacin ya zo da uslubin da ka zo da da'awar sunna ne, amma akwai ta'addanci ta'addanci a ciki da raina bayin Allah. Shi kuma ya zo da da'awar sunna amma da zamananci, sai da shi wayayye ne, yayi karatu. To kai kuma a lokacin sai ya zamto kai baka tsaya kai karatun gida ba, baka tsaya kai karatun nizamiya ba. Shi yasa wasu ke tsokanin kaske sai maka Sibawaihi. To amma mu je ga wannan karatun, yan uwa, ku ji.
Yau ga nan Malam Sani Umar Rijiyar Lemo, idan adalci kuke da sunan sunna kuke karewa, me ya bambanta Fantami da Sani Umar Rijiyar Lemo? Ku haɗa ku musu raddi mana a lokaci ɗaya. A ɗauko muryan Fantami a mai raddi daidai ne, a ɗauko muryan Sani Umar Rijiyar Lemo a masa raddi daidai ne. Amma idan muka ga kun ware mutum ɗaya a ciki, bayan fatawan Sani Umar Rijiyar Lemo ta fita Fantami, sannan za mu ƙaro, ba iya wanda muke so mu ƙaro ba. Abin da ya sa muke yin haka shine wani salo ne na yaƙi ta yadda da su nuna kawai mutum ɗaya ne a cikinsu ya fara shinshinan ɗariƙa. To shin Sani Umar Rijiyar Lemo ma ya fara shinshinan ɗariƙa ne? Bari mu ji karatun.
Yana yin wannan. Malamai da dama sun yi rubutu akan nuna halaccin amfani da tasbaha. Ciki akwai Suyudi, yana da littafin Alminha fi Subha da muka ce yana cikin littafinsa Alhawilul Fatawi. Ya tattara dukkan wani abin da aka ruwaito game da tasbih da mai inganci da mara inganci. Kamar da aka san dai yanayin talifin Suyudi, yakan tattara duk abin da ya ci karo da shi ba tare da ya tantance mai inganci da mara inganci ba. Bukatarsa dai ya tabbatar da cewa wannan abu yana da asali. Ibn Tulun yana da risala wanda ya sa mata suna Al-Milha fi ma warada fi asli Subha. Abul Hasanat al-Laknawi yana da wani littafi Nuzhatul Fikr fi Subhat Dhikr, da shi ma ya tattara dukkan abubuwan da suka zo a wannan babin. Ibn Allan mai sharhin Riyadus Salihin yana da shi ma littafi Iqadul Masabih li mashru'iyyat ittikhadh al-masabih, Iqadul Masabih na fitilu, jam'u misbah, li mashru'iyyat ittikhadh al-masabih, da sauransu da sauransu. Cikin malaman da suka nuna halacci suna da yawa, kusan yawanci waɗanda suka yi shiro, Ibn Hajar al-Asqalani kamar da zamu gani a cikin littafin Fathul Bari, Badruddin al-Aini a cikin Umdatul Qari, Shaukani a cikin Nailul Awtar, abin nan An-Nawawi, na harkar Nawawi a cikin sharhin sana Sahih Muslim, a cikin Al-Azkar har ila yau, da kuma abin nan Al-Azim Abad, Sharaful Haqq Al-Azim Abadi a cikin Aunul Ma'bud, da Mulla Al-Qari a cikin Mirqatul Mafatih. Da yawanci suna nan da dama wanda duk sun yi ishara zuwa ga wannan. A cikin tarajin tarihin makaranta, musamman al-fuqaha, da yawa zaka ga wasu ana yi musu laƙabi, ana musu laƙabi da as-subahi, ce fulan as-subahi, as-subahi bis-sin, sinun ba'un ha al-muhmala, sannan ya as-subahi. To nisba ce zuwa ga tasbaha, saboda yadda ya shahara da riƙe tasbaha sai ya zanto ana kiran shi mai casbi. Kamar Abul Abbas Ahmad ibn Khalaf, ce Abul Abbas Ahmad ibn Khalaf as-Subahi, Abu Bakar al-Maqdisi as-Subahi, Muhammad ibn Sa'id al-Maqdisi as-Subahi, Abu Sa'id Abdurrahman ibn Salam, sauransu da sauransu. Ga wanda yake nuna cewa abin ya shahara a cikin malamai, abin nan in ya fi shahara a gurin ma'abota sufanci da sauransu, su sun mai da abin kamar kwalliya ce ko ado ko alamar ana cikin harkar. Akwai
Na'am. ‘Yan uwa, idan muka saurari wannan muryar, sai da magana ta da tsayi, ya yi ta jero references wanda har yake tabbatar da cewa duk mutumin da zai yi wuridin da ya wuce 100, mai himma da zai yi wuridin da ya kai 1000, ya ce wannan yana buƙatar ya ɗauki calbi. Wanda kaga a nan yana tabbatar da cewa calbi yana daga cikin abin da ke ƙarfafawa wajen mutum ya yi wurdi, hasali ma ya yi aiki da shi. Ya kuma dinga jero adilla wanda ke tabbatar da cewa lallai calbi, Imamu Suyuti ya rubuta littafi, kuma a littafin da ya kawo hadisai akan calbi ingantattu. To wannan ku cycling din wannan magana. Imamu Suyuti ya ɗauko hadisai, hadisan nan nawaye na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akan calbi ingantattu. To idan ku haka ne, ashe muna da hadisai ingantattu daga bakin Sani Umar Rijiyar Lemo akan calbi. To ta yaya ma calbi ya zamto ana tattauna cewa wai calbi ya halatta ko kuma calbi bai halatta ba? Ai wannan ya zama hadisi daga Annabi aka ce maka kuma akan calbi, kuma ingantacce. Kafin nan kuma ya ce ya haɗu da wanda ba su inganta ba. Mu je gaba wanda zai fara ba da misalai daga wasu malamai wanda su ma suna aiki da calbi kuma.
Kuma magabata ne wanda suke musulunci ya yarda da su a tsarin ilimi. Na'am.
Al-Imam Az-Zahabi alaihi rahmatullah a cikin tarjamar Yahya ibn Sa'id al-Ansari a littafin Siyar A'lam an-Nubala, tarjamar Yahya ibn Sa'id al-Ansari, ya kawo cewa Yahya ibn Ma'in yana cewa kana Yahya, afwan, nace Yahya ibn Sa'id al-Qattan nake so in ce, ba al-Ansari ba, cewa kana ma'a Yahya ibn Sa'id al-Qattan misbahun yudkhiluhu fi thiyabihi yusabbihu bihi. Wato yake cewa Yahya ibn Sa'id al-Qattan yakan riƙe tasbih wanda yake ɓoyewa a cikin rigarsa yana tasbihi da shi, wato baya fito da shi fili don kada mutane su ga kamar yana yi, shi kuma wani abu ne ya shiga zuciyarsa. Saboda haka sai yake sa shi a cikin rigarsa yana ɓoyewa kada mutane su gani. Mun faɗi cewa a tarjamar Al-Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani a cikin littafin almajirinsa wanda ya rubuta akan tarihinsa mai suna Al-Jawahir wa Durar fi tarjamati Shaykh al-Islam Ibn Hajar, mujalladi 3, to a ciki ya kawo cewa shi Ibn Hajar alaihi rahmatullah wata rana yana zaune da almajiransa bayan sallar isha'i, suna muzakara, wato suna bitar karatuttukan suna na ilimi, sai ya sanya casbinsa ƙarƙashin, wato cikin rigarsa, ta cikin rigarsa, ta yadda babu wanda yake ganin abin da yake cikin rigarsa. To duk lokacin da carbin ya faɗo, to sai a ga alamar ɓacin rai tare da haka a fuskarsa, domin yana son ya yi ambatan Allah a cikin kowane lokaci, kamar da Allah ce yazkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Kowane lokaci su zamo cikin ambatan Allah. Annabi Aisha radiyallahu ta'ala anha ta siffanta ma'aiki sallallahu alaihi wasallama cewa kana yadhkurullaha ala kulli ahyani. Yanzu waya ta ƙwace mana wannan, saboda haka kowa yana danna wayarsa qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim.
To alhamdulillah.
Akwai yazkuruna Allah.
Ina tunanin damu isu da wannan a cikin malamai rayayyu wanda duka sun tabbatar da cewa akwai calbi yana da asali a cikin addinin musulunci. Idan mun kula yan uwa, kamar yadda na faɗa na alkawari cewa wannan karatun namu abin da zai fi duba ga shi shine za mu ɗauko fatoyi ne na iya zallan malaman wahabiyya wanda suka tafi akan halaccin calbi, ba don wani abu ba sai domin za mu tsame wanda muka kawo su a gaya mana a wahabiyanci suwa suka rage. Idan muka tsame wa'innan wanda muka kawo, to waye ya rage a wahabiyanci ko salafiyanci ko izala da ya kai a muryarsa bayan muryan wa'innan manyan zakakuran malaman wanda za mu kawo su? Kamar yadda nake haskawa, na haska mana idan karatu ya fita da kyau. Kalmar cewa wai talbi ana ta tattaunawa a'a ya halatta ko bai halatta ba, mas'ala ce ta wata manufa na wani mutum shi kadai da ya san mas'alarsa, sai almajiransa suke taimaka masa a kai. Menene shine wanda ya yi magana yana neman da zai sare shi a wuya, tunda zaka ji duk abin da zai ce tsohon minista, wannan tsohon minista, wannan kalmar kalma ce ta haushi, kalma ce ta jin raɗaɗi, kalma ce ta hasada. Kuma wallahi daga cikin abin da yake cikin rubuce a tsari na Ubangiji shine kada ka kuskura ka saka wani daga cikin bayin Allah kana masa hasada. Al-Imam Sha'rawi yana cewa idan ka dage da yi wa mutum hasada, ni'imar da ya samu nan kai kuma Allah zai haramta maka ita. Shi yasa wasu ke ce la tahsudan imri'in, ko kuma la tahsudan shay'an ala ahadin, wato salil ilaha alladhi a'tahu yutika aw kama kana fil bait. Ma'ana dai kada kai hassada, la tahsudan fimri'in, kada kai hassada a cikin wani abu na ni'imar da Allah subhanahu wata'ala ya bashi. Salil ilaha alladhi a'tahu, koma ga Allah da ya basa, yutika sai ya baka. Amma wani abin kunya ne a ce kadiyar da kai kana buɗe, ka san cewa abokananka masu ilimi duka sun tafi akan cewa lallai talbi ba haramun ba ne. Kuma yau a kaddar cewa idan mun yi maganar Sani Umar Rijiyar Lemo, mun saka muryar Sani Umar Rijiyar Lemo yanzu nan ya halatta talbi, ya kawo gima-giman malamai na duniya, ya kawo littattafai, shikenan sai su ce to ai Sani Umar Rijiyar Lemo ya janye ni, ma'ana ya shinshina ɗariƙa ya dawo.
Kuma dalili shine kawai ana so a aibata wasu. Sani Umar Rijiyar Lemo ya janye fatawarsa akan calbi. To idan Sani Umar Rijiyar Lemo ya janye fatawarsa akan calbi, to alhamdulillah. To ya zami da wa'innan wanda damu yi ardun su a cikin littattafai? Shin su ma sun janye fatawarsu ne? Sun yi zama biɗa, suka fita daga biɗa? Shi yasa wannan kalmar biɗa da kuke amfani da ita, kowa a ce dan biɗa, dan biɗa, to za ta dinga cin ku kenan har kan gadajen matanku, domin kuna jefan musulmai da sunan nakin da bai kamata ba, kuma an dinga bayyanan ku ne yan biɗa. Za ku yi ta ruguza abin da kuna kansa. Malaman musulunci dukkansu, malaman musulunci kat'an, ba za ka ɗauko malami ɗaya tak a cikin malaman musulunci wanda ya ce maka calbi haramun ba ne, ba za ka ɗauko wannan malamin ba a cikin malaman musulunci. Kuma yau wanda aka samu malamin musulunci, hadisin da aka rawaita na manzan Allah, wanda mun kawo references a cikin hadisan kacca-kacca, wanda mun Albani ne kaɗai ya so ya soke hadisin, kuma muka bi hadisin muka kwato wannan abin da ya faɗan, muka tabbatar da shi a cikin littattafai. Hatta shi Albanin ya raunata hadisin ne dan akan calbi, kuma ya je gaba ya inganta hadisin akan wata abinsa a cikin Irwa'ul Ghalil. To ishe idan har Albanin kansa ya samu ya yi gauraye akan hadisin calbi, to yaya kuma za a yi da hadisan da ya inganta daga Annabi Muhammadu? Sahabbai, ba sahabi ɗaya ba, ba sahabi biyu ba, ba sahabi uku ba, matan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama a cikin ɗakin manzon Allah tana da talbi mai 2000, kuma tana jan wannan talbin, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama bai hana ta ba. Wannan shi ake nufi da sunna taqririyya. Bakin jahili ne zai ce maka wai manzon Allah bai ja talbi ba, sai haka ni ba zan ja talbi ba. Abinda Annabi sallama bai yi ba, idan ya ga ana yi, sunan wannan abin sunna, ko da shi bai yi ba. In ya ga ana yi, ya tabbatar da mutum akan wannan abin. Ko manzo Allah sallama ya ga tana yi, ya tabbatar da ita. Maganan da za mu saka na gaba shine maganan marigayi Malam Albani, wanda wannan maganan ta cikin maganar da sai da na ji kunyan kalaman da Malam Albani ya yi akan talbi, domin hujjar da ya ɗauko hujjan a kansa take, ba akan masu yin amfani da talbi ba. Kafin mu je ga malaman Wahabiyya wanda suke kan wannan fahimtar, kusan gabaki ɗayansu sai raunanan cikinsu wanda ba su da ƙarfin fahimta ko kuma suka samu zamiya, su ne wanda ba su da talbi ba a cikin wahabiyanci. Mu je gaba da Allah ku saurari maganar Albani wanda ya yi akan wannan kadiya na talbi, insha Allah. Ga batun Albani akan talbi, insha Allah.
Ana gwada dacewa ko rashin dacewa da yadda sahabbai suka yi handling abu. Ibn Mas'udin da ya ga wani da carbi, ƙwacewa ya da ya rabka mai, ce ka zo da biɗa ta zalunci. Ya ce sahabbai ba su zo da wannan ba. Wato aikin sahabbai hujja ne, inkarin sahabbai hujja ne. Zuwa da abin da sahabbai ba su zo da shi ba dalili ne akan ai inkarin abin.
To wannan shine jawabin Albani akan talbi, wanda Albani yana magana akan cewa talbi manzo Allah sallallahu alaihi ba, sahabbai ba su yi ba, kuma aikin sahabbai hujja ne. Wannan abun kunya ne, kaman Albani wanda yake da'awar cewa shi masanin hadisi ne, har ya sa wa kansa sunan shi shine Albani, ya zo yana cewa sahabbai ba su yi ba, sahabbai ba su da calbi. Hasali ya kawo magana wanda ke mai rauni, wai Abdullahi ibn Mas'ud ya ga wanda calbi ya kama ya tsinka ya jefar. To sai me? Ka kawo maganan manzon Allah sallama. Annabi sallama ya ga matansa tana yi, ya bata da shi. Imamu Ali alaihi salam, wanda Abdullahi bin Mas'ud in an tara miliyan ɗinsu a cikin sahabbai, a tabbaci maganar ma ya inganta, ba su fi ƙarfin su zauna gaban Imam Ali su yi ta shan ilimi ba har su koshi. Biliyan ɗinsa, Imam Ali nan na da calbi. Ya kai ga kuma Imam Ali alaihi salam yana ganin calbi a hannun almajiransa kuma ya tabbatar da su ci gaba da yi. Ganan sai tuna Safiya matan manzon Allah tana yi. Ganan ɗaya daga cikin baran Annabi, wanda bawan ma'aiki ne, baransa ne mai hidimta masa, shi ma yana yi. Abu Safiya yana yi, calbi ne a hannunsa. Ga wanda ya fi kowa yawan hadisi a duniya, sai na Abu Huraira. In ka ce masu calbi yan biɗa ne, to wanda ya fi kowa rawaito hadisi, duk hadisan nan yan biɗa ne. Hadisan da ka ebi hadisai ne dubanni ka mai da su hadisan biɗa. Kuma sai na Abu Huraira yana da calbi, calbin ma nasa buhu buhu ne, jaka jaka. Sai na Abu Huraira. Sahabban Annabi mun ƙirga sahabi 10, sai na Abu Huraira yana da calbi ɗaya kawai mai 10,000. Calbi namu calbin gaba ɗaya 100 ne, calbi 100 ne. Idan muka dinga kirgowa, wani na calbi dubu kaza, wani na calbi dubu kaza, sahabban Annabi dai ka ji daga mai buhu kaza sai mai buhu kaza sai mai dubu kaza, haka sahabban Annabi suke riƙe calbi.
Amma son zuciya da hassada da neman kawai sai kowa ya yi magana ya sa an rufe ido. Ɗan ƙanƙanin matsala wadda bai kai a yi magana kawai ya halatta ko bai halatta ba, ko kuma ni ga ra'ayina, ka wuce ka faɗi ra'ayinka ne, ba dole a yi amfani da ra'ayinka ba. Amma ya sa a yi huɗuba yau, a yi gobe, a yi wa'azi yau, a yi wa'azi gobe. Duk ran da wani ya magana, mu ma sai mun yi magana. Ba don wani abu ba ne, burin mu shine ba burin mu jayayyar ba, mu kaffafa wannan jayayyar ta hanyar fito da dalilai. Wasu dai ba suna ta magana kawai abin da suke shine sun ji dan uwansu yana hassada ma wanda ya fi shi, shikenan Fantami Allah ya ɗauke shi ya bashi minista, kai ma ka nema. In kana son minista ka nema, abu ne na siyasa. Tun da kana aiki ma 'yan siyasa kamar yadda da kanka faɗa, ka yi aiki ma gwamnawa ne, ka yi aiki ma kansilawa ne, to in kansila ne ya ma hanya ta hanyar ciyaman ɗinsa ya maka hanya, in gwamna ne ya maka hanya ta hanyar shugaban ƙasansa, kai ma ka saka wannan sunan, shikenan. Kamar yadda kace daktarancin ma ka je ka yi ne don wasu suna maka iya yi, to shikenan sai ka je ka nemi wannan sunan minista ɗin ta ko halin gagane ka nemi ka wa kanka. Amma kada ya zama kuna mana wasa da addini. At-tala'ub biddin bai kamata ba. Abinda kun san cewa fikirar ku ne, fahimtar ku ce. Idan an yi magana, yan uwa malamai ne muke da su a nan, littattafai ne burjuk wanda duka mun ja layin su na wahabiya ne, kuma suna tafe akan tabbatar da cewa lallai yin wato amfani da talbi ja'izi ne, kuma su ba a ce musu yan bid'a ba. Ku ƙara sunansu akan sunanmu, yanda Albani kun sako shi a ciki, ai Fantami kun sako shi a ciki. Fahimtar Fantami akan talbi fahimta ne na kaf wahabiyawan duniya masu adalci, masu ilimi. Fahimtar Fantami akan talbi a kansa wannan fahimtar dukkanin wahabiyawan duniya suke masu ilimi. Kuma shi kanshi mai maganan bai saba da maganan Fantamin ba. Shi yasa za ku ga kullum yana ɗaukan kadiyar yana kai ta wani waje. Ta yaya ne zai ɗauke ta? Sai ya tashi yi magana, ana maganan shi Fantami ya ce calbi ja'izi ne, shi kuma ya tashi sai ya ce calbi ba abin ibada ba ne, a calbi ba ibada ba ne, ba a sharɗanta calbi ba a musulunci. A'a, fahimtan Fantami shine calbi ya halatta ka ja shi a matsayin kirge. Zafin kai da rashin fahimtar addini a baya ya sa har sun je sun yi shishigi sun tsinka calbin wasu, amma ilimi ya ƙaru musu, sun gane cewa lalle calbi ɗin nan ba haramun ba ne, calbi ja'izi ne, abin so ne. Shikenan, alhamdulillah. Wannan abin ai ba masa ne, yayi ƙoƙari, kai ma kai koyi da shi, ka ce to ina dalilan da Fantami ya kawo, to kai ma ga dalilan kai amfani da su. Amma idan an tashi sai ya murɗa maganan, a'a, ba zai ɗauki asalin maganan ba. Za mu saka muryan Fantami ba dan muna so mu sake ji ba, daga nan kuma sai mu koma kuma ga malaman su kamar yadda na faɗa insha Allah. Ga maganan Fantami akan calbi. Na'am.
Duk yadda wani ya saba maka, kar ka yi zalunci a kansa idan za ka yi magana.
San addini ba, daga mutum ya dan fara karatu sai ya ɗauka kawai yanzu ya zama Shaikhul Islam a duk duniya. Ya samu wani ɗan kutaib da aka yi mai ɗan shafi 30 ko 40, irin masu sauƙi irin na su Bakar Abu Zaid da suke yi, sai mutum ya ɗauka, sai ya ɗauka ya zama wai yanzu shi menene, shi yanzu mufti ne. Na taɓa zama a nan wata ran na yi darasi ina magana, wai sai na ba da misali akan carbi. Na taɓa zuwa nan na riƙe carbi, amma insafi ne. Dan ni ba ni riƙe, kuma bai dace mu yi fatawar bid'antar da abin da wani riƙe ba a matsayin addini ba. Ya riƙe ne kawai dan ya irge. Kuma fatawar nan Bin Baz ya ce ba bid'a ba ne, Ibn Usaymin rahimahullah ya ce ba bid'a ba ne, Sheikh Salih Fauzan al-Fauzan ya ce ba bid'a ba ne. Manya manyan malaman duniya sun rubuta, duk maganar ya rubuta ta takardu. Amma mutum zai riƙe, a'a na ga Sheikh Nasiruddin Albani ya ce kaza, ko Sheikh Bakar Abu Zaid ya samu kutayyib. Wai wani ma sai ya ce maka wai carbin daga Hindu ne, saboda tsabar rashin ƙarancin bincike kawai dan ya ga an rubuta. Na faɗa, ni yawanci ba ni kiyaye irin waɗannan al'amuran damu da su, amma magana da ni har yanzu ban ma addressing matsalar carbin ba tukunna. In a cikin waɗanda suke da ilimi, suke da daraja ta ilimi, suna ga abin da zan faɗa ɗin ba haka ba ne, muna gayyatan kowa a ko ina yake a Najeriya. Ba mu tsaya mu yi ta kace na ce. Ni ba ni riƙe carbi, amma wanda ya riƙe carbi a babin kawai ya yi irge, babin na'ura ce ta irge, tunda babba ni haramta microphone a kira sallah da shi, ba mu haramta kafet a masallaci, shiga rediyo a yi wa'azi, akwai al'amura da dama. Wanda ya riƙe kawai don ya yi irge halal ne, in kai da yatsunka aure na fi falala.
Ya fi falala, amma wanda ya riƙe kawai don ya irge ba za ka haramtar ba, don bai riƙe a matsayin ibada ba ne, ya riƙe a matsayin na'ura ne. Waɗanda suke da sabanin haka, ina sha'awan duk wanda ke da bukatan munakasha ta ilimi, za mu ware darasi rana ɗaya, ya turo mana goron gayyata, a gayyace shi ya zo Abuja, mu zo gaban jama'a, sai mu zauna, sai mu yi magana. Muna wannan gayyata ce buɗaɗɗiya, na ba da open invitation. Ba ni da carbi ko ɗaya a duniya, ina yi da yatsu, amma dole ne adalci ga wanda yake riƙewa. Irin wannan zafin kan damun ya ana shiga masallaci ma mu ga carbi mu ƙwace. Har a haramin Makka na taɓa ƙwace carbin wani na tsinka, saboda shekarun a wancan da karatun na irin wannan fahimtar ne. Amma a yanzu dole ka riƙa insafi. Kawai dan wani wanda ya saba da kai ya riƙe, sai zama duk abin da ya sharri ne. Muna gayyata, in aka zo aka gayyata sai a ƙure mu ko haka muke nema. Ban faɗi hujja kashi 1 cikin 100 ban, an zo an ƙure mu sai a yi, insha Allahu ta'ala. Kawai dan mutum ya karanta ɗan Kutaib na Bakar Abu Zaid, Allah ya masa rahama ya ji kansa, bai zama dalilin ka zama kawai shekul islam akan duk matsalar addini ba. Waɗanda suka fi ka addini suna da fatoyi duka a kansu. Amma mu matsalar mu shine ba mu duba matsala a addinance, sai mu duba wa yake aikatawa, wane ne, ai ba mu shiri da su, eh, sai a tar da ba haka addini yake ba. Addini ba a gina shi kawai akan wai ɗiban karan mahaukaciya. A'a, ka duba ita matsalan, ba wanda ya yi ta ba. Duk sabaninka da shi, ka masa adalci. In ba mu da adalci, ba za mu mutane ba su fahimci addinin a bakin mu ba, ba za su fahimci addinin a bakin mu ba. Ka juya ka ce fulanun kafir, fulanun munafik, fulanun munharif, fulanun laysa lahu inda Allahi min khalaq, fulanun mata fa ila jahannama wa bisal masir. Irin waɗannan kalmomi masu nauyi kawai dan ka saba da mutum. Allah shi samu wanye lafiya. Addini ba haka ake ba. Al insafu min nafsik, yin adalci, mu riƙa dagewa mu yi adalci ga mai son mu da makiyin mu, mu yi adalci ga wanda muke tare da shi da wanda ba ma.
To alhamdulillah, kun ji jawabin Malam Isa Ibrahim Pantami, wanda kamar yadda na faɗi wannan jawabinsa shine fahimtar mafiya yawancin Wahabiyawa, mafiya yawancin Salafawa ba su ma ɗauki fahimtar Ibn Taymiyyah akan wannan kadiyar ba. Ko maganar Malam Isa Ibrahim Pantami, kamar yadda na faɗa ina ƙara nanatawa, ni fahimta ta saba da fahimtarsa, domin shi a fahimtarsa shine calbi kawai ya halatta a riƙe, kuma alhalin ba haka ba ne. Calbi ba halatta ba ne, sunna ce takririya daga cikin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wanda ya ga ana yi, Annabi sallallahu ya tabbatar da ayi. Wannan kaga shine sunna takririya. Ko da manzon Allah bai abu, ya ga ana yi, to ya halatta wannan abin, kuma a cikin ibada ake yin sa, ya zama takriri ne abin. Hasali kuma sahabbai sun riƙa silsila sun yi amfani da shi. Amma kamar maganar da Malam Isa Ibrahim Pantami ke cewa shi bai da talbi ko ɗaya, yana buƙatar ya tabririn kansa kada su ce idan ya zawo riƙe talbi ne ko na abu. Kuma ya ce yin amfani da talbi bai kai yin amfani da hannu lada ba. Wannan dama haka yake, alal ra'as wal aini. Idan mutum yana yin wurdan da yake ana kidaya su da hannu, ya kidaya da hannu, malamai abin da duka suka tafi cewa yi da hannun yana da lada fiye da yi da talbi. Ma'ana ya fi lada akan yi da talbi. Ma'ana ashe yi da talbin na da lada, yi da talbin ma yana da lada. Ma'ana tafdil, an ce kaza ya fi kaza, ma'ana ba yana nufin kazan babu shi ba ne, akwai shi kenan. Na farko kenan. Kuma kamar yadda Malam Isa Ibrahim Pantami ke cewa ba su hana a yi aiki da lasifika ba. Dan uwa ya ban shawari ya ce to in haka ne ya kamata a nan ma Malam Isa Ibrahim Pantami ya fito ya faɗa musu kiran sallah ba da lasifika ba ya fi lada. Kuma ya kamata a cire sifikun da ke masallacin Malam Isa Ibrahim Pantami, domin yanda aka fi so a yi da yanda Annabi yake yi da baka ake yi kawai, to sai a yi amfani da wannan. To wannan shine kawai kamar dan shawarin mu kaɗan a masu wannan fahimtar. Fahimta na gaba, yan uwa, shine duk wanda kaga bai fahimci wannan maganar nasa ba kuma ba salafi, to akwai wani abu na dakikanci a kwalwarsa, domin baya bibiyan karatuntuka. Malami na farko da za mu kawo maganansa shine, kamar yadda muka faɗa, da mu kawo maganan wato Sheikh Muhammad ibn Salih Al-Uthaymin a cikin littafinsa Fatawa wa Aqwal wa Sharh wa Tafsir Muhammad ibn Salih Al-Uthaymin, wanda an tambaye shi game da matsalar talbi. Menene Sheikh Salih Al-Uthaymin yake faɗi?
Na'am. Sheikh Salih Al-Usaimin shi za mu fara kawo fatawarsa akan talbi. Fatawan farko na Sheikh Salih Al-Usaimin yana cewa su'alun, an mai tambaya. Hal tasbihu bil misbahati biɗa wa kama yaquluna bi annaha bid'atun hasana wa hal fil islam biɗa hasana? An tambayi Sheikh Salih bin Usaimin, shin yin wurdi da jan talbi da hannu biɗa ne? Jan wurdi da talbi shin biɗa ne, in ji malaman da suke tambayan shi. Shin a ja talbi a yi wurdi wannan biɗa ne, ake tambayan Sheikh Salih bin Usaimin. Wa hal fil islam bid'atun hasana? Shin a musulunci akwai wani abin da ake ce masa biɗa mai kyau? Ma'ana idan jan talbi biɗa ne, kuma gashi mun ga ana yi, wasu su ce mana biɗa ne mai kyau, manzon Allah bai ba amma biɗa ne mai kyau. A yanda wasu suka tafi kenan, suke tambayan shi Sheikh Salih Ibn Uthaymin, ɗaya daga cikin malaman Wahabiyya, wanda duk wani mai rai a yau a duniya ba Wahabi bai kai Salih bin Uthaymin ba. Insha Allah za mu yi kwatin sai mu dawo a na biyu. Na network ya ke bar mu. Za mu dawo na biyu.